Billahi lazi, tun da ake a ƙaramar hukumar Dala, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba a taɓa wata wuta wadda ta gaure ko ina ƙaramar hukumar Dala irin wannan wutar ba. Saboda haka shugabanni, billahi lazi, su taso, su taso su kalli wannan wutar, zo mu warware ta. Shine abin da muke kira. A bamu haƙƙinmu, mu aka zaɓa, mu 12n nan, a bamu a huta, a bamu a huta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ni sunana Labaran Sani Cancanta Adakawa, ɗan takarar kansila wanda shugabanni suka ba da ni a matsayin halattaccen wanda zai wa jam'iyyar NNPP takarar kansila a shekarar ta 2024.
Ga kana ganka da tarin al'umma a bayanka.
Hatta wannan magana da nake yi, duk abin da zan ce ina yin ta ne a madadin 'yan takarkarin kansiloli wanda shugabanni suka fito da su daga mazaɓu daban-daban guda 12. Duka da yawunsu nake wannan magana.
To me yake tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni shine ina so ne in sanar da jagorori na jiha na wannan jam'iyya ta mai albarka da abin da yake faruwa ƙaramar hukumar Dala dangane da shugaban jam'iyyar NNPP, wato Ɗayyabu Mai Turare, domin son zuciya da ike sawa a cikin dukkanin wani al'amari na jam'iyya NNPP idan ya tashi ƙaramar hukumar Dala, domin ko fiya wata aka ce ya raba, to ba zai raba shi daidai ba, sai ya shigar da son zuciya da bambanci, wanda a sakamakon shugabanci da yake yi ya rarraba kawunan kan mutane. Kullum in ban da ragewa wannan tafiya armashi ga al'umma, babu abin da yake yi. Tun da ifara shugabanci na ƙaramar hukuma ba a sake zama lafiya ba, domin kowa ya sani tarihin ƙaramar hukumar Dala, duk wani abu da ya faru a junanmu muke tsayawa mu warware. Amma sakamakon shugabancinsa ne muka fara zuwa gaban babban jagora, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin a yi mana sulhu, saboda bai iya shugabanci ba, bai san yadda ake ba, son zuciya ya mai komai.
To wai me ya faru ne a ƙaramar hukumar Dalan nan?
Abin da ya faru shine, a wannan lokaci da ya zo na za a yi zaɓe na shugabannin ƙananan hukumomi, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, idan ana kiran local government by local government, saboda haka an yi kiran ƙaramar hukumar Dala. Yayin da aka kiran mu, aka zo aka zauna, ga 'yan takararmu guda 17 ga su a gabansa, ga kuma elders, ga kuma mu gabaki ɗaya. Saboda haka a take Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zaɓi mutum shida. Mutum shida nan da ya zaɓa, akwai shi Ɗayyabu Mai Turare, akwai Ibrahim Namadi kwamishina, akwai Honorable Lawan Usaini, akwai Malam Usamatu Salga, akwai Malam Kabiru Falaki, akwai Tajuddin Gambo. Su shidan nan ice su je su kawo masa sunan mutum huɗu a cikin waɗannan 'yan takara na ƙananan hukumomi. Suka je suka kawo masa sunan mutum huɗu. Bacin sun kawo masa sunan mutum huɗu kuma, sai ya ce da su su je su dai wannan mutum shida su kawo masa kansiloli. A take a wajen, a ɗan majalisar mu na jiha, wato majority leader Lawan Usaini, ya tambaye shi yaya za a kawo kansilolin nan, ice ku je dai ku kawo. Saboda haka da suka zo suka ware su su shidan nan, suka fara tattaunawa, to yaya za a kawo kansilolin nan? Shi Ɗayyabu Mai Turare sai ya ce ai mu zauna a nan mu aiwatar. Shi ɗan majalisa na jiha ya ce a'a, ba haka ya kamata mai ba, domin a wajen nan mu shida ne, mazaɓin nan kuma guda 12 ne. Idan muka ce za mu fitar da kansiloli, idan mu nan duka da wayansu mazaɓu muke guda shida, to sauran guda shidan fa? Saboda haka shi yana ganin abu mafi a'ala a tura wa mutane mazaɓu su je su kawo wanda suke so. Saboda haka a lokacin aka yi muhawara, amma a ƙarshe aƙalla mutum biyar, huɗu zuwa biyar suka yadda cewa su ma gaskiya sun fi gamsuwa a koma mazaɓu a je a fito. Saboda haka suka ce to in an koma mazaɓu, ta yaya za a fito da su? Sai suka yadda akwai tsofaffin 'yan jam'iyyar mu, shugabannin jam'iyya na PDP, muna kiransu option A, da kuma shugabannin jam'iyyar NNPP. Adadin shugabannin jam'iyya na option A su 17 ne.
Adadin shugabanni na jam'iyyar NNPP su 29 ne. Idan ka haɗa shi ne zai baka mutum 46. Saboda haka suka yadda cewa waɗannan shugabanni su je su zauna su duba su ga wa za su ɗauka a matsayin wanda zai musu takarar kansila. Saboda haka a lokacin da aka yadda da haka, a wannan dare aka umarci a je shugabanni su je su yi taro a ofishin Namadi. Aka je, shi Namadi kwamishina shi ya yi jagorancin taron. Aka ce kowace mazaɓa a lokacin a daren a je a tara shugabanni da 'yan takarkaru baki ɗaya, a gaya musu ga umarnin da aka yi, waɗannan shugabanni guda 46 za su fitar da kansila. Kowace mazaɓa a ƙaramar hukumar Dala guda 12 nan, a wannan daren aka yi taro. Amma bacin an yi, an rabu cewa gobe za su zo za su ware abin nan. Da asuba ta kawai gari, shi wannan Ɗayibu Mai Turare ya je ya ɗebi waɗansu mutane, ya canjawa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tsari. Wato shi ya zama kafi Kwankwaso kenan. Domin me? Domin dama duk irin wannan tsari da Kwankwaso ya kawo ko gwamnatin jihar Kano ta kawo, to shi a ƙaramar hukumar Dala zai baddala su ne. Sai ya je ya kwashi wasu mutane, akwai Hamisu Sa'adu a ciki, akwai Binto ta Ƙofar Ruwa, akwai Alhaji Sama'ila Mai Takalmi, akwai Kabiru Mai Raƙuma, akwai Mutari Sanka. Sannan sai ya kwashe su, da akwai Alhaji Muhammadu, sai ya kwashe su. Saboda haka sai suka je suka zauna, kowace mazaɓa sai suka dinga ɗaukan mutane. Abin mamaki, abin takaici, abin bakin ciki, da yawan su ma wa'insu suka ba sakandaren ma ba su gama ba, wanda muna cikin yanayi na shari'u yanda suke mana, aka ɗebi da yawa waɗanda ba su ma da takardu, ba su sakandaren ba, aka zuba su, aka ce su ne 'yan takara. Mu kuma umarnin nan da aka bayar muka zo muka amsa shi. Shugabannin nan suka fito, muka zo muka zauna, shugabannin nan suka yi debating, aka ware, to shikenan, mutum kaza sun ce wani ya zama, mutum kaza sun ce. Kamar ni misali, a mazaɓata shugabanni wanda suka zo suka tsaya domin su tantance mutum 40 ne, mutum 37. A cikin 37 ɗin nan, mutum 28 suka ce ni ne ɗan takara, mutum tara saboda wancan 'yan takarar sun dunkule sun bawa mutum ɗaya.
To bayan ya yi muku wannan, bayan ya ba da waɗancan sunaye wanda ba a yi tsammanin zai bayar ba, kun yi wa uwar jam'iyya ta ƙaramar hukumar ƙorafin cewar ga halin da ake ciki?
Mun yi, amma da muka yi, sai shi ɗan majalisar jiha ya ce yana son ganinmu. Da ya ce yana son ganinmu, sai ya izo ice da mu, ai an riga an gama, babu wani abu da za a sake yi, domin an riga an gama, gwamnati tana tare da su, kuma da sanin manya akai. Kuma shi la'akarin da yake yi, tun da a ƙaramar hukumar Dala akwai wani ɓangare ɓangare, yana ganin can ɓangaren an ba su ciyaman, to kuma nan ɓangaren su kuma an ba su kansuloli ga baki ɗaya. Saboda haka an gama, babu wani abu da za a iya, kuma ko mun tashi gwamnati za ta murƙushe mu, babu wani abin da za mu iya yi. Wannan shine abin da ya hassala 'yan ƙaramar hukumar Dala muka ga cewar za mu yi asara, domin tafiyar mu muke ingantawa, ba buƙatar kanmu ba.
Saboda to tunda har dan majalisa ya bayyana muku cewar akwai abin da ya faru ko kuma manya suna cikin wannan magana, baka tunanin shi kansa babban jagora shi yake da haƙƙi ko kuma shi yake da interest ko sha'awa na waɗancan mutane da aka miƙa sunayensu?
To ai shine yanzu muke so za mu gane in daga wajensa ne, tunda mu ba za mu iya ganin sa direct ba, an kare mu. Muke so mu gane daga wajensa ne ko kuma ba daga wajensa bane. Amma mun tabbatar ba daga wajensa bane, domin da daga wajensa ne shi yayi da kansa mana. Ai su ya ba umarni ya ce su je su yi, su ya ba umarni ya ce su je su yi. Saboda haka mu ba ma abin nan din wajensa.
To yanzu idan har aka kuka bincika kuka gano cewar jagora yana da hannu a waɗancan mutane da aka miƙa ko kuma aka bar ku a gefe, wani mataki na gaba za ku ɗauka?
To idan har muka gane cewa jagoran da hannunsa a ciki, to za mu koma baya sai mu shawara, domin ai da ka ci zaɓe da maƙiyi gara ka faɗi da masoyi. Babu wata rana da zai zamanto kana tabin mutane, kana tabin mutane, kana iyakacin yanka, duk wanda gani a cikin mutanen nan zakakure ne a mazaɓar su, duk zaɓe su ake nema, su ne akan gaba, su za su kawo abu duk da ake yi. Mu za mu tsaya mu kwana mu yi ni mu zagaye ko'ina. Kamar ni misali, ni na shugaban Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Dala, tsohon kansila ne, an taɓa zaɓata, amma wai a duban a ce wai ga wancan an rubuta haka, to duk kowa da gani ana zakakuri ne, ba wani wanda yake ba zakakuri ba a mazaɓarsa. In ka hango shi, shine umda cin zaɓen.
Akwai yiwuwar za ku iya baranta kanku da wannan tafiya ta Kwankwasiya kenan?
A Abinda ai duk wannan lokaci ai bai abin nan ba, amma dai abinda muke magana, mu tafiya muke kishi. Su wa'annan wanda yan tayi daɗi ne, duk wanda suka shigo, misali kamar Ibrahim Namadi, sai da aka yi inconclusive ma ya shigo, kamar Hamun Sa'adu, yaushe ya shigo Kwankwasiyar? Duka irinsu su mu tare san kai, yaushe suka shigo Kwankwasiyar? Me suka yi Kwankwasiyar? Mu ne nan tun 79, tun 79 nake harkar siyasa a ƙaramar hukumar Dala. Duk wani mai mulki da izama ni da ni aka kafa shi a layin mu.
Yanzu honorable, menene fatan ku na ƙarshe?
Fatan mu na ƙarshe shine shugabanni, billahi lazi, tun da ake a ƙaramar hukumar Dala, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba a taɓa wata wuta wadda ta gaure ko ina ƙaramar hukumar Dala irin wannan wutar ba. Saboda haka shugabanni, billahi lazi, su taso, su taso su kalli wannan wutar, zo mu warware ta. Shine abin da muke kira, a bamu haƙƙinmu. Mu aka zaɓa, mu 12n nan, a bamu a huta, a bamu a huta.